Ɗazu abin da nake faɗi a mimbari, wai a tauhidi ne aka gano a tasu ƙaryar, a tauhidi ne aka gano a tauhidinsu na wahabiya cewa a lahira ba wanda zai yi maka wani abu sai Allah. Mahaukacin naku, dan ba na ce mahaukaci na ba, da ya saki baki sai ce har shugaba ba zai masa wani abu ba. Wannan ridda ce fa, ridda ce. Amma sai nake jin wai mutanensa saboda aƙida ta haɗa su, wai suna ƙarshe ai a babin tauhidi babu wani wanda zai yi maka wani abu sai Allah. Amma sun manta cikin riwayar hadisin da muttafaqun alaihi, idan alkiyama ta tashi, idan duniya ta haɗu gumu ta yi gumu, wa ake neman taimakonsa? Kuma ka ce ba abin da zai ma. Kuma shi ya ba da wannan labarin. Annabi Adam ya ce ba zai iya ba, Annabi Nuhu ya ce ba zai iya ba, Ibrahimu alayhi salam ya ce ba zai iya ba, Annabi Shisu ba zai iya ba, Annabi Ishaku ba zai iya ba, ƴaƴan Ishaku ba za su iya ba, Annabi Isma'ilu ba zai iya ba. Sai ce ana laha, ana laha. A ceto, a yi wa mutane taimako a yau, yi wa mutane taimako, makin Allah ce ni kaɗai zan iya, nawa ne. Shi wancan shashashan ya ce annabi ba zai masa komai ba, to mu zai yi mana. Na ce da mu, na faɗa, na ce shi ma'aikin Allah a cikin halittar Allah da aiki shine lamba ɗaya. Na ce idan ka zana lamba 1, in ka sa 0 ɗaya a gaba sunansa aikinka. Nawa kenan? 10. Ka ƙara ɗaya, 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 miliyan 10, ka ƙara ɗaya, miliyan 100, har sai an je biliyan ko? To kai ta je da sibili, sai ka cire wannan ɗayan. Wannan sibilin me amfanin su? To shi ma'aikin Allah shine jigon halittar Allah, shine jigon karɓar aiki. Wanda yake ganin annabi ba zai yi masa ba ya je, wallahi zai gani. Sai ya ga annabi yana kama hannun bayin Allah masoya mayadda da shi, yana kai su inuwa, yana shi ko yana ka ce ba zan maka ba, to me zan maka yanzu? Babu. To da haka ma'aikin Allah ba a wasa da shi. Kuma wallahi wanda ya wannan maganar, komai aqida kuɗi ta haɗu da shi, to ku fito ku yi challenging ɗin. In ba ku ce yarda ba, ku ce ba tare kuke da shi ba. In ku ba haka ba, to kuma aqidar ku kenan. Hamim wal kitabil mubin. Allah da ya rantsuwa da sunansa, ya rantsuwa da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ya rantsuwa da wannan littafin nan al-mubin, wanda yake bayyana ko.